الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matashiyar maganar mu a wannan lokaci shine tsarkin mara lafiya da kuma sallar shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kaddara wa ɗan adam yana gamuwa da yanayi na rashin lafiya. Wata za a waye gari mutum baya iya tashi ko baya iya magana ko baya iya cin abinci, yanayi na rashin lafiya. To kuma kasancewar Allah madaukakin sarki ya kallafa mana bauta masa, ya ɗora mana mu bauta masa a kowane lokaci, a kowane hali. To sai ya zama na addinin musulunci ya zo da bayani daki daki, filla filla, na yadda mara lafiya zai bauta wa Allah madaukakin sarki, dan kada rashin lafiya ta raba shi da Ubangiji madaukakin sarki. Rashin lafiya da farko a cikin addinin musulunci ba alama ba ce ta kin bawa. Idan Allah ya ɗora wa bawa rashin lafiya, to ba alama ba ce cewa Allah baya son shi. Bal ma ya tabbata a cikin hadisi cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, mafi tsananin gamuwa da bala'i a cikin mutane su ne annabawa, su Allah ya fi jarraba. Karanta alqur'ani za mu ga yadda annabi Ayyub Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi da rashin lafiya tsawon wasu shekaru, kamar yadda ya zo a hadisi ya yi wasu shekaru bai da lafiya, har ma sai da kowa ya guje shi face matar shi da take tare da shi. Amma daga baya Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya. Sannan ya inganta a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi cikin Al-Adab al-Mufrad cewa rashin lafiya tsarki ne. Shi yasa aka ce in ka je gurin mara lafiya ka ce masa la ba sa tahurun insha Allah, ma'ana kada ka damu, wannan rashin lafiya tsarki ne. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair. Abin mamaki ga lamarin mu'mini shine dukkan lamarin mu'mini alkhairi ne. In asabathu sarra shakara fa kana khairan lahu. In abin farin ciki ya samu mu'mini sai ya gode wa Allah, sai ya zama masa alkhairi. Wa in asabathu darra, in abin bakin ciki ya same shi, cuta da musiba da bala'i, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai ya zama masa alkhairi. Amma ba kowa yake da wannan ba sai mu'mini. Da aka rashin lafiya a gurin musulmi ko dai akan kare mai zunuban shi ko kuma a ɗaukaka darajar shi. Ubangiji yana so ɗaukaka darajar shi sai jarrabe shi da rashin lafiya. Yayin da mutum ya zama bai da lafiya, musamman abin da ya shafi sallah, ita take maimaituwa a cikin ibada, a kullum ana yin ta tsakanin dare da yini, ana yin ta sau biyar. Yayin da mutum bai da lafiya, da farko dai alwala sharaɗi ce a cikin sallah. Dan haka akwai buƙatar mara lafiya ya alwala idan zai iya, in zai iya taɓa ruwa ba tare da ya rashin lafiyar ta karu ba, in zai iya taɓa ruwa ba tare da ya jawo halakar wata gaba daga jikin shi ba, ma'ana zai iya taɓa ruwa ba matsala, to sai ya alwala. Idan zai yi alwala ɗin akwai wanda zai miƙo mai ruwan, to madalla da hakan. In babu kuma shi zai iya zuwa, to haka ake so. Idan mara lafiya ba zai iya yin alwala ba, wala Allah idan ya zuba ruwa a jikin shi rashin lafiyar za ta karu, wala Allah idan ya zuba ruwa a jikin shi to shikenan abu ya lalace ya shafe, kila wannan gaba ɗin sai an yanke ta ko wani abu makamancin haka. To a nan abin da zai yi, zai kalla idan wannan gabar da ba ta son ruwa tana lulluɓe da bandeji, an riga an rufe ta da bandeji, kuma zai yi a shafa akan bandejin, to sai ya alwala ya shafa wurin da wannan bandejin yake. Idan fa a'a wannan gaba ba yadda za a yi ma a shafa ruwa a wurin, to zai yi taimama kamar yadda malamai suka ambata. Taimama kuma ana yin ta da ƙasa ne kamar yadda muka sani. Zai yi duka ƙwaya ɗaya, sai da ƙasa da tafukansa, zai buɗe hannayensa kamar haka, ya daki ƙasa da tafukansa, ma'ana ya taɓa ƙasa, sannan kuma sai ya karkaɗe hannayensa. Idan da wani abin da zai cutar da shi a cikin hannun ya kawar, dan yayin da ka sanya hannunka a ƙasa ka bugi ƙasa da shi, za ka iya ɗebo tsakuwa wanda take da tsini, in ka sa a fuskarka za ta iya cutar da kai. To ana so ka kawar da ita. Shikenan daga nan sai mutum ya wanke shafi fuskarsa ko ina da ina, sannan sai shafi hannayensa, tafukansa zuwa gwiwar hannu, ko kuma mu ce zuwa tafukan hannu, zuwa wuyan hannu. To wannan ya gama taimama kenan. Idan mara lafiya ba zai yi amfani da ruwa ba, to sai ya yi taimama. Idan janaba ce ta samu mara lafiya, yana ganin rashin lafiya, sai janaba ta same shi, mun san cewa janaba wanka ake yi, to shi kuma ba zai iya taɓa ruwa ba, shi ma idan zai yi ibada sai ya taimama zuwa lokacin da zai iya taɓa ruwa sai ya wankan janaba. Wannan abin da ya shafi tsarkin mara lafiya kenan. Idan mutum ya yi wannan tsarki kuma sai ya zo zuwa ga sallah. Dan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya wa Imran bin Husayn cewa salli qa'ima, Yi sallah a tsaye idan za ka iya. Baka da lafiya amma za ka iya miƙewa kai sallah a tsaye. Sai dai akwai yar wahala amma za ka iya yi. Sai manzo Allah ce salli qa'iman, kai sallah a tsaye. Fa in lam tastati, in ba za ka iya yi a tsaye ba, fa qa'idan, to kai a zaune. Ka gwada tsayuwa ba za ka iya ba, in ka tsaya faɗuwa za ka. In ka tsaya wala Allah rashin lafiya za ta dawo, to sai kai a zaune. Fa in lam tastati, in ba za ka iya, fa ala janbi, to kai a gefen ka. Ma'ana kai a gefen daman ka, kana kwance a gefen dama. In ba za ka iya ba to kai a rigingine. Almuhim za ka yi sallah matuƙar kana tare da hankalinka. Idan ka tashi yin sallah ɗin nan in a zaune ne, to za ka dinga nuni, za ka dinga yin imani. Abin da ake kira imani nuni da ka. Misali za ka yi ruku'u, za ka ɗan sunkuyar da kanka. Za ka yi sujjada, sai ka ƙara sunkuyar da kanka ya baya. Kana yi kana tasbihin da ake a ruku'u, tasbihin da ake yi a sujjada. Sannan sai ka ɗago, ka kaddara yanzu kana zaman tsakanin sujjada biyu. Sai ƙara tafiya sujjada sannan ka ɗago. Da haka har ka gama ibadarka. A wajen zama za ka yi zaman da ya fi maka sauƙi, zaman da za ka iya yin sallah a tare da shi ba tare da ka takuru ba. Idan ba a kwance za ka yi, to za ka yi imani da ka idan za ka iya, in ba za ka iya ba za ka yi imani da zuciyarka, nuni da zuciya. Ka kaddara cewa yanzu ga na a ruku'u, yanzu na ɗago daga ruku'u, yanzu na tafi sujjada, yanzu na ɗago daga sujjada, yanzu ga na tsaye. Kana kaddara wannan kana yin abubuwan da ake a waɗannan wurare ɗin, da haka za ka yi sallah. Mara lafiya yana da damar ya haɗa sallah. Ma'ana abin da nake nufi da ya haɗa sallah, ya ɗauko azahar ya haɗa ta da la'asar. Idan yin su akan lokaci zai mai wahala. Kasancewar rashin lafiya tana da tsanani, ya yi la'asar, sannan bayan wani lokaci kaɗan ya yi azahar, bayan wani lokaci kaɗan ya zo ya la'asar. Zai zama akwai tsanani a ciki. To shi idan azahar ta yi sai ya haɗa da la'asar ya yi a lokaci guda, ko dai ya jam'u taqdim ko ya jam'u ta'khir, ko kuma ya jira in la'asar ta yi ya haɗa ya yi. Sannan in magariba ta zo sai ya haɗa ta da isha, sannan asuba mun san ba a haɗa ta da kowace sallah. Amma mara lafiya baya yin ƙasar. Mara lafiya baya yin ƙasar. Ma'ana abin da nake nufi, kada ka ce dan ban da lafiya bari ya azahar raka'a biyu kurum, alhali huɗu ce kai biyu, in ce bai yi ba. Ko ka ce bari in yi la'asar raka'a biyu kurum, ko bari in yi isha raka'a biyu, a'a, sai dai kai jam'i amma ba za ka yi ƙasar ba. Sannan ana son wanda yake tare da mara lafiya ya ga ya kula da shi wajen yin ibada. Da dama za ka suna jinya mara lafiya amma ba ruwan bai yi sallah ba su damu ba, amma ba duk lokacin da shan magani lokaci yayi za su ce tashi ka sha maganin ka, amma ba za su yi magana ibada ba, za su yi magana sallah ba. Wannan kuskure ne. Yana da kyau da mai kula da mara lafiya ya kula da lokutan ibada shi. Idan lokacin sallah ya ce wa lokacin sallah ya za ka yi, in zai yi ko in ruwa za a kame alwala ya kawo masa. In ba zai iya ba taimama zai yi nemo masa ƙasar da zai taimama ya kawo masa dan ya yi ibada. Idan yi wani abu ba daidai bai nuna masa. Wannan yana cikin amfanin wanda yake jinya mara lafiya, kullum ya dinga haɗa shi da abin da ya shafi ibada. Wasu daga cikin marasa lafiya ba sa yin sallah in ba su da lafiya. Sai mutum ya ce ai kowa mai shafa ta su. Malamai na cewa idan mara lafiya yana cikin najasa, yana cikin najasa ta bayan gida, yana cikin najasa ta bawali, ba kuma wanda zai tashi ya raba shi da wannan najasa din, ba wanda zai wanke masa, ba wanda zai kawo masa da wannan najasa din. Lokacin sallah ya kuma hankalin shi raɗau, ma'ana yana ji, yana gani, yana gane al'amura, to babu abin da yake kansa irin wannan yanayi illa ya bauta wa Allah a cikin yanayin da ya samu kanshi. Fattaqullaha mastata'tu, mu bauta wa Allah iya iyawar mu, iya gwargwadon yadda za mu iya. Ma'ana kada mara lafiya ce ba zan yi sallah ba saboda ba na cikin tsarki, ba zan yi sallah ba saboda babu ma'ana inda zan yi sallah din najasa ne, ba kuma wanda zai kai ni, dan haka ni zan ta zama haka ba na ibada. A'a, idan akwai wanda zai kawar da najasa ya kawar da ita, in akwai wanda zai ɗaure ma mara lafiya jikin shi, wannan shi yafi a tsaftace shi, a gyara shi, a wanke mai jikinsa, wannan shi yafi. Idan babu to shi kenan sai mara lafiya ya bauta wa Allah da iya irin yanayin da ya samu kanshi. Mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har da ya kwanta cutar ajali bai bar sallah ba. Manzon Allah ma da ya samu sauƙi fitowa yi, kamar yadda ya inganta cikin hadisin Sahih Bukhari, ya fito ya ga yadda sahabbai suke yin sallah. Lokacin da ya fito sahabbai suka gan shi, ya ɗau kwanaki bai fito ba, ya yi kwana 2 bai fito ba. Sahabbai suka ji daɗi, nan da nan suka dinga alamun cewa manzon Allah ya fito. Sai da Abubakar yana gaba, baya waiwaye a sallah, amma ya juya dan ya ga cewa me yayi yasa sahabbai suke ma'ana ya mai ishara. Da ya duba ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma da baya, manzon Allah ya zauna ya jagoranci sahabban shi sallah. Kuma ya Idan ya zama sayyidul khalqi ajma'in, biyayyen halitta gaba ɗaya, bai bar ibada ba a lokacin da bai da lafiya, to ina kuma ga wani wanda yake zai ce ni ban da lafiya, dan haka ba zan yi ibada ba, dan haka ba zan yi sallah ba, sai in na warke na rama, ko kuma shikenan an sauke mu. Hali ɗaya ne ake sauke wa mara lafiya sallah, shine idan ya zama baya cikin hankalinsa, hankalin shi ya gushe, bai san me yake zuwa ba, bai san me yake tafiya ba, bai san waye akan shi ba, wannan babu sallah akan shi, sai lokacin da ya farfaɗo sai yi sallah, kamar yadda mafi yawancin malamai suke faɗa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufi alqalamu an salat, an ɗage alƙalami dangane da mutane guda uku: anil na'imi hatta yastayqi, dangane da wanda yake bacci har sai ya farka; wa anil majnun, da wanda yake mahaukaci hatta yufiq, har sai ya farfado, sai ya dawo cikin hayyacinsa; sannan dangane da wanda yake yaro hatta ya tare, har sai ya balaga. Waɗannan su aka yi wa rangwame. To mara lafiya ana kiyasin shi da wanda bai da hankali idan ya zama hankalin shi ya gushe, amma matuƙar yana cikin hankalin shi, to wajibi ne ya bauta wa Allah ta hanyar matakan da zai iya. Idan ma bai sani ba, to ya aika a kira mai wanda ya cancanta ya tambaye shi, ya gwada masa yadda zai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya mana gamdakatar, ya datar da mu zuwa ga abin da yake so, ya nisantar da mu abin da baya so. Wa bi hadha qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.